Godiya ta tabbata ga Allah Maɗaukakin Sarki, tsira da aminci su tabbata ga fiyayyen halitta, sallallahu alaihi wasallam. Ina 'yan kasuwar Kano, Kaduna, Abuja da kuma sauran sassan Najeriya. Ku yi hulɗa da kamfanin Red Shoe Logistics. Ina 'yan ƙasar Nijar namu mai albarka, kamfanin Red Shoe Logistics yana turo kaya daga Dubai zuwa Niamey, Maraɗi da Zinder. Agadas, Diffa, Dosso da kuma Tawa. Sukan kai kaya ƙasar Cameroon, Chadi, Kwatano, Benin da kuma Ghana. Domin samun nutsuwa da kwanciyar hankali, ku yi hulɗa da kamfanin Red Shoe Logistics, wanda shi ne zai zama muku tsani na yin cinikayya da kamfanin da kake so, domin ganin ka samu tabbacin abin da ka siya kana kwance a gidanka. A gidanka kamar kana Dubai, China, India da kuma Turkey. Ɓangaren fitar da kaya zuwa ƙasashen ƙetare kuwa, wato export and import, muna kasuwanci irin su zoɓo, citta, riɗi, gawayi da dai sauransu.
Kamfanin Red Shoe zai shige muku gaba domin inganta kasuwancinku cikin aminci.
Kayan air cargo,
wato jirgin ɗaukar kaya da yake zuwa a sati sau biyu.
Sai kuma express wanda yake zuwa kwana 1 zuwa kwana 2. Hakanan kuma kayan da ke kwantena sukan zo a cikin wata 2 da yardar Allah. Adireshin yana nan a Modern Ultra Market Plaza, Block na 13, namba 1, Civic Center Road, Kano, Nigeria.
A Ghana muna Accra, Nima Market, kusa da Roundabout.
Adireshin mu da ke Maraɗi yana nan a babbar kasuwa ɓangaren yamma.
Adireshinmu na Dubai kuma, ku same mu a katafaren ginin nan Dalal, kusa da hanyar Naif.
Shin ƙarfe nawa suke buɗewa?
Ofis ɗinmu da ke Kano da Nijar.
Muna buɗewa daga ƙarfe 10:30 na safe zuwa ƙarfe 5:30 na yamma.
Red Shoe Logistics.
Kasuwanci cikin aminci.
Umarni. In kin faɗa ina jinki ne, tunda kin sani binki nake yi kamar ruwa. Ke ce sanadina, ke ce uwa. Faɗin mai kike so ai miki, kin ji uwa. Kin zamo mabuɗin rayuwa, ke ce sinadari da ke nai alfahari. Zan miki biyayya inda Allah ya ce a yi. Ba za ki cuce ni ba, ba za ki yada ni ba. Umarnin ki nake jira tunda ke ce uwa. Ina wuni ina kwananki, kin tashi lafiya, Allah ya sa ki lafiya. Kar ki cutar da ni, kin ji uwa ta abar biya. Me aka yi ne, me an kayo, ban gane shi ba. Abin kamar sihiri ban gano shi ba. Har na yi hawaye na share bai daina zuba ba. A ina ta binki har abada ba zan gajiya ba. Ba zan gajiya. Gajiya.
Hasina, abin da nake so da ke, kuka ba naki ba ne, dan lokaci ƙure muke ki. Ki fito a mutum, ki kalli kawo, ki faɗa masa abin da kike so. Idan ɗakin Kamal kike son ki koma, ki faɗa masa kai tsaye a samu a mai da ke ɗakin ki, a wuce wurin nan duk wannan abubuwan da ake yi.
Kai Kasim, wai ma tambaye ka. Wai a cikin waliyan wannan yarinya Hasina, waye kai? Waye kai?
Gaskiya ne. Karambani ne irin nawa na shiga cikin maganan 'yan uwa.
Shi ka gane.
Allah baka haƙuri.
Na ji daɗi da Allah ya sa ka gane da kanka cewa kai bare ne a cikin wannan sabga.
Haba kawo.
Ba baran ba ne?
Haba kawo, ni gaskiya baka yi min adalci ba. Ai inda mutunci ai Kasim uba ne a gurin Hasina.
Uban wa?
Hasinan.
A wani nafsi aka faɗa ka? Ke? Ni ina faɗa kina faɗa mara kunya. Wato wuyan ki ya isa yanka ko? Wuyan ki ya kauri. To wallahi a hirɗin ki.
Dan Allah kawo, ku yi haƙuri. Ina riga na yanke hukunci. Zan koma gidan Kamal kawai.
Ki san me kika ce ku Hasina?
Ƙwarai kuwa. Na san abin da nake faɗa. Na gode Allah da ban yi kuskuren auren Sadiq ba.
Wato in na fahimta dai kamar kun haɗe min kai kenan ko? Za ku watsa min ƙasa ido. Musamman ke.
Hau, Hajiya Sadiq ba ta son aurenmu. Da in je in fuskanci wulaƙanci a wajen mahaifiyar Sadiq, gwara na koma gidan Kamal. Mahaifiyarsa tana so na, shi kuma ya ci gaba da wulaƙanta ni.
A'a Hasina, Kamal ba zai wulaƙanta ki ba. Dama kaidin mace ne, kuma yanzu ya riga ya gane kuskurensa. Ba abin da zai miki yanzu.
Eh, ba shakka. Na fahimci kun haɗe min kai. Kun hure mata kunne ko? Ke kuma Hasina, ina so ki sani daga yau sai yau. Duk irin masifa da bala'in da zai faɗa miki a rayuwa, kada ki kuskura ki tunkari dangin mahaifinki a matsayin tunkarata. Yau ki nemi wasu dangin can, amma ba ni ba.
Umarni, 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 umarni.
Ki ƙyale shi ya tafi. Me yake mana dama? Kuɗin mazajen mu yake ci. Don haka ki bar shi ya tafi. Ubangiji Allah shi zai zama gatan mu. Ba abin da yake mana. Ki kwantar da hankalinki.
Anti, ki je ki samu yayi ki bashi haƙuri. Da na ga ran shi ya ɓaci.
Kar ki damu. Ai ya saba da halin kawo. Ni dai na ji daɗi da kika zaɓi Kamal. Kin faranta min rai. Yadda kika faranta min rai ke ma Ubangiji Allah ya faranta miki rai. Kin ji?
Anti, ke ma kin san soyayyar Kamal daban take a cikin zuciyata. Kawai ɓacin rai ne ya dusashe ta.
Ke da ki faɗa gaskiya. Duk soyayyar da aka sha da Sadiq?
Anti, ai wannan ya riga ya zama tarihi.
Duk da haka dai kin raba zumunci. Kin san dai yanzu Kamal ba zai taɓa yarda da Sadiq ya zo kusa da shi ba ko? Habibi. Ubangiji Allah huce zuciyarka abun alfahari na. Wallahi har shayi na dafa maka. Ka san me na saka maka? Abun da kake so, jinja.
To ke yanzu waye ce miki zan yi fushi da abin da ya shafe ki?
To ai maganganun da kawo yayi ai dole su ɓata ma rai.
A'a, ni fa ba su ɓatan ba. Saboda na san maganganun da kawo ya faɗi ai ba har zuciyarsa ba.
Ya aka yi kasan da haka?
Babu shakka Sadiq ya je ya ba wa kawu cin hanci. Kin kusan kawu da kuɗi kamar kalmar ne da Hausa suke cewa mai idan cin naira.
Ai kuwa kawu ya kwashe kunya domin Hasina Kamal ta zaɓa.
Ai ni tun da naga mahaifiyar Kamal ta zo, to na san komai ya ƙare.
Wannan dalilin ne yasa umman Kamal bata zo bikon Hasina ba.
Domin ta san ba za ta bijire ma roƙonta ba.
Haka ne. Kin san fa samun wato sarka irin mahaifiyar Kamal, wallahi sai an tauna, saboda mutuniyar kirki ce Hasina ta idacen sarka.
Hasina ma ta yi dacen namiji. Kawai dai ta haɗu da kaidin mace.
Haka ne. To ya kuka yi da kawu?
Kai ka san halin kawu, tuni ya tafi.
To yanzu kin san abin da za a yi? Bari za mu yi idan ya huce nan da kwana 2 sai in ɗauke ki mu je mu bashi haƙuri.
Yanzu dai ka kira Kamal ka yi masa albishir.
Zan kira shi zuwa anjima insha Allah.
Ta yanzu me za a dafa mu?
Abin da ya samu wallahi.
Allah.
Allah ki dafa mai kama da ke.
Samira, kin san Allah na yi mamaki wai Sadiq ne ya zo gida biyu ko na?
Ai ba abin mamaki ba ne, dama ai na faɗa miki zai zo.
Ai ko wallahi sai na gana mai azaba.
To Allah ya baki sa'a, Allah ya sanya ka da garin jan ajin ajin ya tsinke.
Ta ya zan bari aji na ya tsinke? Soyayyar da bai nuna min ita ba lokacin da muka yi aure, ita zan janyo ya nuna min ita kafin in koma gidansa.
Ta yaya hakan zai yiwu?
Ko kin manta cewa namiji idan yana neman abu a tafin hannunka yake? To wannan izzar zan nuna in janyo abin da nake ra'ayi.
To abin da zan ce yanzu, Allah ya baki sa'a. Amma kuma sai kin yi hankali, saboda na lura yanzu akan tsini yake. Kin san har yanzu fa ba shi da burin ya auri wata mace sai Hasina.
Ai ko a banza. Kin manta mahaifiyarsa ta ce ba zai taɓa auren Hasina ba?
Haka ne kuma.
Umarninki nake nema, mamana, umarninki nake nema, ummana, umarninki nake bi dare da rana, umarni.
Na san zai kira ni tunda na yi unblocking ɗinsa. Amma ta yaya zai san na unblocking ɗinsa? Amma dai bari na kira shi.
Kullum tana cikin ɗaci, na yarda da umarnin mahaifiya. Na gamsu da umarnin ki mahaifiya. Na yarda da umarnin ki mahaifiya. Na gamsu.
Dama na so na kira ki ne, kuma ga baki ɗaya sai na tuna ma ban yi saving ɗin nan baki ba.
Wataƙila rashin amfanin number ne yasa baka yi saving ba.
To, yanzu dai ba wannan ba. Kin ci abinci?
Kamar ya na ci abinci, damuwa damuwa kake da na ci abinci ko ban ci ba?
Ko ba komai hakkina ne in tambaye ki kin ci abinci saboda ki matata ce har yanzu.
Ban yi tunanin hakan ya zama dole a gare ka ba.
Maryam, ki haƙuri. Ni ban zo wurin nan don mu tsaya muna musayar yawu ko kuma tashin tashina ba.
Ashe wanzami baya son jarfa. Rashin Hasina ne yasa ka zo inda nake kenan. Ai na ɗauka Hasinan ta fi ni muhimmanci. Amma me yasa yanzu ka dawo?
Ba wai na zo ne saboda ra'ayin kaina ba, saboda Hajiya ta bani umarnin dole sai na mai da ke ne.
To ka jira duk ran da kai ra'ayin kanka sai ka dawo.
Ko da Hajiya bata bani umarni ba, ya zama dole ni kaina na dawo da ke, saboda wallahi gidan ya mun faɗi. Kuma bayan haka ban fahimci kina ɗebe min kewa ba sai da bayan baki a gida.
Tunda a bar ɗebe kewa ka ɗauke ni, ka je duk ran da ka san asalin muhimmanci na sai ka dawo.
Maryam, dan Allah dan Annabi ki haƙuri. Ban zo gurin nan domin tashin tashina ba. Ni na zo ne kawai saboda in ɗauki matata in mai da ita gida. Maryam, dan Allah dan Annabi ki haƙuri. Wallahi zuciyata ta kasa samun sukuni da nutsuwa na rashin ganinki. Ko abinci ban sa a bakina ba haka na taho domin na ganki.
Sadiq, kakka yaudare ni, zuciyarka ba ta so na, kawai ka dagare ni saboda ka rasa damar auren wacce kake so shi yasa.
Tabbas na so Hasina, amma wallahi ba wai saboda na rasa ta ba na zo gare ki. Haka kawai na ji Allah ya jarabce ni da san ki, zuciyata tana da muradinki.
Sadiq, idan har ka tabbatar min da soyayya gaskiya ce ta sa ka dagare ni, to ƙila zan iya haƙura, amma idan na bincika na ga akasin haka, to sai in ce Allah ya haɗa kowa da rabansa.
Maryam, ki dawo ki ban nan ban mana.
Sannu da zuwa, sai dai kuma ban gane ka ba.
Allah sarki, da yake na zo gurin Suwaiba ne.
Au, bakon Suwaiba ne? Maraba lale, bara in je in kawo maka ruwa ko?
A'a, babu damuwa. Na gode, da yake ina sauri na baro mara lafiya a asibiti ne.
Allah sarki, babanka ne ba shi da lafiya?
A'a, ba mahaifina ba ne ba, wanda ya aiko ni gurin Suwaiba ne ba shi da lafiya.
Oh, ka ce ciwon soyayya ne ya kwantar da shi.
Ai Hajiya, da yake dama tsohon saurayinta ne, da zan sami ganinta da ya fi.
Ka ga bawan Allah, ka fito fili ka faɗa min gaskiya. Suwaiba tana Abuja, kuma babu abin da ban sani akan ƴata Suwaiba ba.
Hajiya, abin ne babu daɗin faɗa, amma tun da ya kama dole zan maki bayani.
Ah, kuma menene ka faɗa? Ba dai ka ce tsohon saurayinta ba ne? Ina jin ka.
Hajiya, za ki iya tuna saurayinta na ƙarshe mai suna Jabir?
La'ananne za ka ce, mugu munafikin Allah ta'ala, insha Allahu wannan yaron ba zai gama da duniya lafiya ba.
Don Allah Hajiya ki yi haƙuri. Yanzu haka ya fara karɓar hukunci daga gurin Allah, wannan dalilin ne ma ya sa ya aiko ni gurin Suwaiba.
Uwarsa za ta yi masa? Ko kuma turo kai ka duba ka gani in ta haihu? Ta Allah ba tashi ba, tuni mun kora shi ya bi ruwa. Yanzu Suwaiba ko yarinya 'yar shekara 15 ba za ta nuna mata 'yan matanci da kyan jiki da ƙuruciya ba.
Iko sai Allah. Wato dai Jabir haka zai mutu bai ga kwansa ba, yana fata ya samu shege. To ga shegen ma an zubar da shi ya bi ruwa.
To, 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 yanzu na fahimce ka. Wata muguwar larura ce ta kama shi, shi yasa yake neman shegen da ya ajiye ko? Ha?
Shikenan Hajiya, yanzu haka ina kan hanya zan koma, amma don Allah idan Suwaiba ta dawo, a gaya mata don Allah Jabir yana neman afuwarta saboda yanzu halin da ake ciki ya yi haɗari.
Allah ya bashi lafiya, yafiya kuma sai idan Suwaiba ta dawo.
Hajiya, na gode, na gode, Allah ya saka da alkhairi. Ga wannan ayi ce fa ne.
Kada ki tare da majinyaci mara lafiya kuma da wannan ɗawainiya, to an gode, Allah saka da alkhairi.
Ba komai Hajiya, ba komai, ni ne da godiya. Na gode, Allah ya saka da
Ba komai, an gode sosai. A ce Allah a yi masa sannu, Allah ya ba da lafiya. Allah ya ba shi lafiya. Masu gidan rana, masu canja mutum lissafi. Mai da mai mutunci ya zama wani lokaci sai a hankali, mara mutunci ne dama. Dole ne na zo na kira DJ ta dawo min da Suwaiba tun kafin waɗannan jarababbin su dawo.
Yaya. Yaya.
Zainab.
Ka san me?
A'a, sai kin
Anti Madina ce ta kira ni, ta ce kuma ina kake.
To, to, ta kyauta.
Kuma ta tambaye ka.
Ta kyauta.
Yaya. Yaya, ta tambaye ni fa, ta ce fa ina kake.
To, na ce ta kyauta ko?
Kuma ta ce ka kira ta.
Kin ga, Zainab, dare yayi. Ki tashi ki je ki kwanta. Ki Kin ji ko? Ni yanzu kallo nake.
Yaya, gaskiya kakka bari mu amfani mu yi wasa da wannan damar.
Ki kwanta. Ba ca ta ba ta sona ba? Me yasa zan kira ta? Alhamdulillah. Alhamdulillah.
Umarninki nake nema.
Kamal, ka yi haƙuri akan maganar Hasina. Ka cire ranka daga kan Hasina.
Umma, kenan Hasina ba za ta zaɓe ni ba?
Bana ci ba, amma bisa kalamun kawunta babu mutunci a cikin al'amarin.
Wai ta aka yi ma kawunta ya san wannan magana? Da wancan ni ba na san ba sona yake ba.
Abin da nake so da kai Kamal, ko suna so ko ba sa so, idan har zaman ku bai kare da kai da Hasina ba, za ku dawo ku ci gaba da rayuwa kai da ita. Don haka ka cire wannan a cikin ranka.
Na gamsu da umarnin ki mahaifiya. Na yarda da umarnin ki mahaifiya.
Umma, mijin yayarta ne.
Ka ɗauka mu ji me za su ce maka.
Umma, ni ba zan iya jin kalmar haƙuri ba. Kawai ni ba zan ɗauka ba.
Ina za ka je?
Umma, zan je gida, kaina ne yake sara.
Koma ka zauna. Kana cikin wannan halin za ka tafi? Ka koma ka zauna. Zauna a nan. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ya Allah ka shiga lamarin nan. Allah ya kawo ƙarshen al'amarin. Kamal, don Allah ka cire komai a cikin ranka ka yi haƙuri.
Amana bai ɗorewa, bai ɗorewa, mai butulci bai gane ba, bai gane ba, shi haramci ba aiki ne mai kyawu ba. Ku duba Allah ku daina, ku yi zama kan amana, ku nemi juna ku gana, maza da mata a daina. Umarni, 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 umarni.
Ikon Allah. Gashi ina so in kira kuma gashi har yanzu bata kira ni ba. Anya ku lafiya, me yake shirin faruwa da ni? Na zuwa dai. Hello, assalamu alaikum.
Wa alaikum salamu. Sadiq, lafiya kuwa?
Lafiya ƙalau Hajiya.
To amma kuma ka kira ni a wannan daren, ka san kuma na sha magani zan yi bacci?
To ai haƙuri Hajiya. Ai na san ba kya kwanciya da wuri ba, ban ɗauka ma kin kwanta ba ne.
To ina jin ka, lafiya dai ko?
Eh, dama ɗazu ne na je gidan su Maryam kawai.
Ah, ka kyauta a kanka Sadiq.
Eh to. Dama ina so in kira ta ne in jiya ta koma gida. To kuma daga baya kuma da na duba wayar sai ban samu lambar ta a wayar ba, shine na ce bari in kira ki ko za ki tura min Hajiya.
Shi yasa kenan ka bugo min waya yanzu ka tashe ni, ni in tura maka namba?
Ai haƙuri.
Sadiq kenan. Wato saboda rashin mahimmancin ta ma a wurinka, ko nambar ta baka da ita ko? To ba zan tura nambar ba. Idan ka matsi ka je yanda ta koma cikin gidan, ka tashi yanzu ka koma can gidan nasu, sai ka je ka tambaya ka jiya ta koma cikin.
Hello? Hello Hajiya? Hello?
Alhamdulillah. Sadiq kenan hada kasa bacci?
Umarni, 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 umarni. Umarni, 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 umarni. Amana bai ɗorewa, bai ɗorewa, mai butulci bai gane ba, bai gane ba, shi haramci ba aiki ne mai kyawu ba. Ku duba Allah ku daina, ku yi zama kan amana, ku nemi juna ku gana, maza da mata a daina.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam. Yau kuma a ina aka ajiye waya?
Ina aiki ne.
To ina yaro na? Ko dai har ya kwanta ne? Hasina, lafiya kuwa? Ko dai jikin ne?
Sadiq, ina so za mu yi magana.
To ina jinki.
Hakika kai bango ne da ka zame min madogarar da na jingina da shi.
Hasina, yadda kike magana kamar akwai wata magana a bakinki.
Na yanke hukuncin komawa gidan Kamal saboda ina so in zama mace mara son kai. Tabbas, na san cewa kuna cikin damuwa da yanayin da kuka kasance kai da amininka. Haka na san Hajiya tana cikin damuwa na rashin karɓan zaɓin da ta yi maka. Na yi tunani, saboda haka komawa gidana ne kaɗai zai samar ma kowa abin da yake so.
Gaskiya ne Hasina, haƙiƙa kin yi tunani ina cikin damuwa kuma matuƙa na rashin aminina. Kuma haƙiƙanin gaskiya ba zan yi baƙin ciki na komawa gidanki ba. Sai dai in miki fatan alkhairi in kuma ce miki na gode bisa yarda da kuma aminci da ƙaunar juna. Insha Allah kuma zan yi ƙoƙarin gyara dangantakar da take tsakanina da aminina da kuma alaƙar da take tsakanina da matata. Ina miki fatan alkhairi.
Wai kana nufin Suwaiba ba ta nan ta koma Abuja da zama?
Haka dai mahaifiyarta ta ce mu.
To ka tambayi mahaifiyar taka ya lafiyar cikin jikin Suwaiba?
A gaskiya Jabir, sai dai ka yi haƙuri. Dan ita ma Suwaiba ta zubar da cikin da ta mata. Ka san shi Allah ba ruwansa. Don haka duk abin da ya tsara bawansa shi ne mafi daidai a gurinsa.
Yanzu shi kenan Nasir, a haka zan ƙara rayuwata? Ba zan taɓa ganin jinina ba? Na yi da na sanin rayuwar da ne da 'yan mata, wanda suka samu ciki na sa dole sai sun zubar. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Me nake shirin ji, Jabir? Me kake faɗa?
Madala ga guri zama.
Na zauna na yi me? Kana ji fa da 'ya'yan haram yake fatan su rayu.
Kai ko kunya baka ji ba kana tutiya da 'ya'yan shegu?
Da Allah ya saba musu Umma, a yi haƙuri a bazzancan.
Allah wadaran naka ya lalace. Ashe dama rayuwar da kake aikatawa kenan? To shi kenan, ni ba zan maka baki ba. Iya wannan ibtila'in ma da ya same ka ya ishe ka rayuwa.
Umma, dan Allah dan Annabi ki yafe min idan na miki laifi, ki yi haƙuri.
Umma, dan Allah ki yi haƙuri ki yafe masa, kada zafin ya zamar masa biyu.
Na yafe maka Jabir, kuma Allah ya yafe maka. Su kuma waɗanda ka cutar su ma Allah ya yafe musu.
Amin Umma.
Na shiga uku ne Jamila. DJ, me yasa zaki min haka?
Me na daga murya? Jamila, ciki ne kika ce akwai a jikin Suwaiba. Yadda aka zubar da wancan, wannan ba sai a je a zubar da shi, me a ciki? Kin ga ki nutsu, ki kwantar da hankalinki mu ga meye mafita.
Na nutsu fa kika ce?
Yi mana.
Cewa kika yi fa ciki ne a cikin Suwaiba, juna biyu. Shine zan samu nutsuwa?
To, Suwaiba tana da juna biyu, ai sai a zubar da shi. Tunda wannan yanda aka zubar da wancan sai a zubar da wannan tunda ma ƙarami ne. Ni ai aiki kawai na kai ta. Ban ce ta je ta ɗauko abun kunya ba.
Ai me?
A zubar da shi.
A zubar da me? A zubar da me? Wallahi DJ, Allah ya isa tsakanina da ke. Ba zan taɓa yafe miki ba DJ. Haba DJ. Haba DJ, kin kai ni kin baro. Ba zan taɓa yafe miki ba DJ.
To ni me nawa a ciki? Ni fa na kai ta ne don ta je ta yiwo aiki, ta je ta ɗauko cikin nan. Taimakon ku fa zan yi, a zubar da cikin nan ma.
Ba zan zubar ba, kuma ki je duniya ce Allah zai kama ki.
In Allah da ko sai na gama da duniya lafiya da soyayyar ma'aiki. Amma yanzu tsaya ki ji Jamila, na ga kin hau zafi da yawa. Ki kwantar da hankalinki mu yi magana, ga dama ta ƙarshe zan baki da shawara. Ni ba zan cutar da ke ba, ni aminiyar ki ce ta gaskiya. Wallahi na gaya miki, me zai hana? Tunda kin ce tsohon saurayinta ya zo yana bibiyar cikinsa, a kirawo shi sai a jona masa.
Watan ke ba za ki daina cuta ba kenan DJ ko? Har abada ba za ki daina cuta ba. To ki fice ki bar min gida. Wallahi ki fice ki bar min gida, ba zan taɓa yafe miki ba. Macuciya, maha'inciya, azzalima, wallahi kin cuce ni, kin cuci rayuwata. Ki fita ki bar min gida, sawunki alkaba ta yadda kika shigo to ki fita ta nan.
Haka kika ce? To zan tafi, amma na san na tafi ma sai kin biyo ni. Yawwa, tunda ke ba kya ganewa.
Babu abin da ya sa na biyo ki.
Shikenan. To ba abin da zai hana ko baki biyo ni ba.
Suwaiba. Suwaiba. Suwaiba na, dan Allah dan Annabi kin ji ko, ki yi haƙuri ki yafe min. Suwaiba, san duniya na da kuɗin abin duniya da san kuɗi na, ki yafe min, kin ji Suwaiba ta. Ƙyale magana Ahmad nan, ni na so Suwaiba ki yafe min. Ki ji ko Suwaiba ta. Suwaiba ki yafe min. Na cuce ki Suwaiba, san duniya.
Assalamu alaikum.
A'a.
Hajiya.
Sadiq.
Na'am Hajiya.
Lafiya ka shigo gida da sassafe haka?
Wallahi Hajiya. Mun dai ba a cewa komai. Ina kwana, ya jikin kuma?
Lafiya ƙalau, jiki da sauƙi. Amma ya kake?
Wallahi Hajiya, kwata-kwata jiya ba a yi bacci a gidan ba. Ina so ki taya ni in je in ba wa Maryam haƙuri ko za Allah zai sa ta karɓe ni.
Turƙa shi, wai an ce da ma ƙasau bawa.
Wallahi Hajiya, kwata-kwata jiya gidan ba a yi bacci ba. Shine nake so ki je ki ɗan ba wa Maryam haƙuri ko da Allah zai sa ta karɓe ni.
Tabɗija. To Sadiq, ai ni na riga na yi iya abin da zan yi. Tunda har na samu na je na nema maka aurenta, aka kawo maka ita gidanka har ɗakinka, ai na gama nawa.
To Hajiya, ni dai yanzu abin da nake so a taimake ni saboda ita kanta Maryam ta riga ta hau dokin zuciya, sannan ga Hasina ta yanke hukuncin za ta koma gidan tsohon mijinta Kamal.
Kai masha Allah, amma na taya shi murna gaskiya. Alhamdulillah.
Hajiya, ni da Kamal yanzu ai babu wani sauran yaƙi. Ba wani abu na tashin hankali tsakanina da shi. Ni dai yanzu ki taimaka min in samu yadda zan dawo da soyayya ta game da Maryam.
Sadiq, ka san Allah ba inda zan je.
To Hajiya, shikenan.
To wai tsaya, kai ba namiji ba ne? Baka san yadda ake yaƙin neman soyayya ba? Bari in tambaye ka, lokacin da kake neman Hasina, ka taɓa zuwa ka ce in zo in raka ka? Sai yanzu?
Abun ba irin wannan ba ne. Shikenan Hajiya to. Ni zan koma Legas da kasuwanci na saboda in samu kwanciyar hankali. Tunda abu ya ƙi ci, kullum ai ta abu ɗaya, Hajiya. In je kawai. Abubuwan da suke gaban mutum ya kamata a taimake shi mana. Ni ma ba laifina ba ne ba. Ni ma ba laifina ba ne.
An zo wajen kenan, Allah ya kyauta. Shikenan. Bari in yi duk yanda zan yi ni kuma in kira ta a waya tunda hankalin naka ya karkato. Kar kuma Allah ya sa ka je ka yi wani wajen kuma ka je ka ebo min wata kwashe-kwashen irin naka. Allah ya kyauta.
Salamu alaikum.
Assalamu alaikum salam. Sannan ki da fitowa. Kyakkyawa ta. Kin ga nake kyau kuwa?
Abun hadda zolaya?
Wani irin zolaya kuma? Gaskiya ce dai aka faɗe ta. A Madina, gaskiya na gode sosai da wannan dama da kika bani a karo na biyu. Kuma ina mai ƙara baki haƙuri.
Kar ka damu. Insha Allah komai ya wuce.
To idan dai komai ya wuce, yanzu komawa ciki za ki yi ki tattaro kayan ki duka ki ebo su ki ɗauko mayafinki in saki a mota mai da ke gidanki.
Da sauri haka?
Wani irin sauri? Ai gwarai tun yanzu mai da ke yafi. Dama gidan ya yi missing ɗin.
Kai ko ɗan irin jan ajin nan ma.
To idan kun gama tattaunawa ina son ganin ku a ciki ko?
To shikenan yaya.
Anti?
Na'am, Husaina. Ya.
Anti, wai Kamal ne ya zo yana waje.
Ai ni na ɗauka tun jiya ya zo.
Amma anti, kina ganin ba matsala in yaya ya zo ta damu da shi a tsaye a waje?
Sai da ai mijinki ne. Duk da yake ban sani ba ko haƙuri zaki je ki bashi, wataƙila Sadiq ɗin aka zaɓa jiya da daddare.
Anti, ai ba zan taɓa canja shawara ba. Mun yi waya da Sadiq jiya. Na ba shi haƙuri. Kuma ya haƙura ya fahimta.
Hakan ma shine daidai, amma kin faɗa wa Kamal kin janye fushin naki na jiya?
Ai anti, tunda kika ga yaya ya kira shi a waya bai ɗauka ba. Ƙarshe ya kashe wayan. Kin san dai ba zai taɓa kunna wayarsa ba.
To shikenan je ki, amma ku shigo daga ciki. Idan kun gama sai ya karya don na san shi ma bai karya ba. Ko ba haka ba?
To shikenan.
Yawwa, oya, maza.
Maryam, kin hargitsa ni gabaki ɗaya na rasa gane kaina. Wallahi yanzu haka ba dan kin kira ni a waya ba da wataƙila a asibiti za a same ni.
Asibiti kuma?
Ƙwarai kuwa. Yanzu haka zuciyata zafi take yi. Na kuma je wajen Hajiya ita kanta ta ƙara min zafin. Shi ne na ce bari in zo gurin ki, in dai baki amince da ni ba wallahi zan bar gari Allah.
Ai kuwa da mun zo biko.
Kwata-kwata a rayuwata Maryam ban taɓa gane cewa ina ma ƙaunar ki ba sai da kika yi nesa da ni. Ni dai yanzu alfarma.
Kar ka damu Sadiq, ai ni na daɗe da yafe maka. Kawai da duk abin da nake yi ne ina ne da in tabbatar da gasken kana so na ko kuma dai faɗa kake yi. To kuma na samu abin da nake so.
Na gode Maryam ɗina. A halin haƙiƙa sai yanzu na gane cewa Allah ya haɗa ni da mace ta gari. Kin ga yanzu tunda Allah ya sa haka ta faru sai ki haɗa kayan ki zo mu tafi ko?
Haɗa kayana zo mu tafi kuma da wuri haka?
Ka yi haƙuri, ni dai kan ba zan bi ka yau ba, amma dai gobe insha Allah zan dawo gida.
Kuma? Ni wallahi ba zan iya bari ki kai gobe ba, ni dai dan Allah dan Annabi ki zo mu.
Sai ka yi haƙuri ka jira har Allah ya kai mu goben nan.
A bisa ƙididdigar da Ƙungiyar Lafiya ta Duniya ta yi a shekara ta 2023, mutane miliyan 39 ne da ɗigo tara suke ɗauke da cutar HIV a kewayen duniya. Miliyan 38.6 manya ne baligai. Bugu da ƙari kuma kashi 53 masu ɗauke da cutar mata ne. A shekara ta 2024 kuma mutane miliyan 21.8 ne suke ɗauke da cutar a kewayen Afirka, a yayin da miliyan 2.45 manya ne ke ɗauke da cutar, wanda hakan ce ta sa Najeriya ta zama ta huɗu a cikin ƙasashen da suke ɗauke da cutar HIV. Binciken ya zo ne a ƙarƙashin cibiyar Anwar Islamic Medicine Center. Sai muka hango muka ga ya dace mu haɗa magani sahihi don taimakawa masu ɗauke da cutar. Wannan magani ya kasu kashi uku. Kashi na farko na maganin HIV su ne waɗanda ba su taɓa shan magani ba, kuma sannan jiya ba ta daɗe da kama su ba. Kashi na biyu kuma su ne waɗanda suka karɓa amma kuma ba su samu dace ba. Kashi na uku kuma shine waɗanda tun suna yara aka haife su da cutar kuma ba su samu sauƙi ba. Kashi na uku na maganinmu mun haɗa shi ne da rubutun Alƙur'ani ta yadda za a sha a warke da izinin Allah. Muna bayar da maganin ciwon sikila da kuma ƙoda da siga da ciwon hanta da kuma hawan jini.
Don gujewa masu algus da suke haɗa magungunan ƙarfin maza tare da na bature a ciki. Hakan ya sa cibiyarmu ta Anwar Islamic Medicine muka haɗa maganin ƙarfin maza ingantacce sadida, wanda muka haɗa shi da itatuwa zalla don samun tabbataccen lafiya da kyakkyawar zamantakewar ma'aurata. Masturbation, ma'ana istimina'i, sunansa kenan guda ɗaya, amma yana haifar da cututtuka masu yawa. Shi ne ke haifar da yawan ciwon kai, zafin tafin hannu da na ƙafa, bugun zuciya, yawan mantuwa da sauransu. Shi ma mun haɗa ingantaccen maganinsa da za a sha a warke da izinin Allah. Ga waɗanda Allah ya jarabce su da matsalar rashin haihuwa kuma, ku yi imani da Allah da cuta da magani a hannunsa yake. Ku zo cibiyarmu ta Anwar domin samun maganin matsalar rashin haihuwa. Masu ciwon ɗan karkare wanda asalinsa cutar daji ne yake haifar da shi. Sannan dukkan cututtukan da yake damun ku, idan kuka zo cibiyarmu ta Anwar muna da shi da izinin Allah. Ga masu buƙatar maganinmu za ku same mu a cikin birnin Kano, Zoo Road, Gandun Albasa, kusa da Primary School. A cikin garin Sokoto, birnin Shehu, za ku same mu a Alƙilla Bypass.
A Bauchi za ku same mu a Misau, unguwar Jajeri.
Kusa da Mangwarori, tsangayar Gwani Usman Mai Tawaga. Cibiyarmu tana wa kowa da kowa barka. Sannan muna tura saƙonninmu a duk inda mutum yake a faɗin duniya.
To, masha Allah, Allah shi ne abin godiya. Abin da ya faru ya riga ya faru, komai ya wuce, kuma kowa ya gane kuskurensa, sai dai a yafi juna.
Wannan gaskiya ne. Sai dai mu yi addu'a Allah ya kare mu da sharrin shaiɗan da kuma na zuciya. Allah ya kiyaye gaba.
Amin. Insha Allah, kawu, duk kuskuren da na yi a baya na gane su, kuma in Allah ya yarda ba za a sake samun irin wa'annan kurakuran ba. Insha Allah.
To alhamdulillah. A Madina, abin da nake so da ke yanzu, ki ɗauko kayan ki ki zo ki bar mijinki.
Da wuri haka? Ca nake za a batta zuwa kaman jibi haka, in ya so by then ta gama kintsawa sai mu raka ta.
Har kin sa mai abun ba yana kallon ki. Ba wani zancen a bari sai jibi. Madina, ki je ki shirya ki zo ki bi shi. To kin ji ko?
Lallai. Eh, lallai. Ka ganta ma har ƙosawa take. Ko musu ma bata yi ba, ta tashi ta tafi tab.
To ake banda abinki, gidan miji ai yafi zaman lafiya. Ke yanzu ba gashi muna tare ba?
Ka ce yanzu kai dai ka zo ne kawai a yi ta ta ƙare.
Wallahi abin da ya sa ban ɗau wayar yaya ba, tsoron abin da zan ji daga gare shi ne shine ya sa ban ɗauka ba.
Ni ma ai jiya na kira waya a kashe.
Ai da zazzaɓi na kwana, ina ba za ki gane halin da nake ciki ba ne ba.
To ko mu tafi asibiti ne?
Wannan asibiti? Ai ni ga magani nan kusa da ni. Wani magana asibiti.
To.
To alhamdulillahi. Na yi farin ciki da wannan rana. Allah Ubangiji ya sa kuma ta zame muku ranar farin ciki har ƙarshen rayuwa.
To amin amin Hajiya. Ina kuma sake baki haƙuri dai akan abubuwan da suka yi ta faruwa.
Sadiq kenan. Sadiq, Sadiq, ai ni na riga na daɗe da yafe maka, kuma dama can ai ba ƙullata ka ne ba. Kawai dai ina so dama in nuna maka kuskuren da kai ne don ka gane yadda rayuwa take. Maryam, Allah miki albarka. Na gode, kin ji? Allah ya saka miki da alheri. Kin zama cikakkiyar 'ya ta halak. Allah Ubangiji ya azurta ki da zuri'a ɗaya ba.
Hajiya, mun gode sosai, Allah Ubangiji ya saka da alheri.
Amin, amin Maryam.
Kamal, Kamal.
Ya
Kamal, eh, Kamal ne yake ta kira na.
To ɗaga mana Sadiq.
Halo abokina, ya kai? To ba matsala ga nan. Eh, wai yana ƙofar gida ne ma.
To alhamdulillah, je ka shigo da shi. Allah Ubangiji ya ƙara haɗa kawunan ku. Allah ya raba ku da sharrin masu sharri.
To amin.
To alhamdulillah, je ka same shi. Maryam, ni kuma zan zo in tafi ko?
Tun yanzu?
Eh, a'a haba, ai dama abin da ya kawo ni zuwa nai in ƙara baki haƙuri kuma in ɗan muku nasiha a dinga haƙuri, kin ji Maryam? In Allah ya yarda duk abin da aka yi ya wuce, ba za a sake ba.
Na gode sosai.
Yawwa, Allah miki albarka Maryam.
Ki gaida gida.
Na gode sosai.
Hajiya Madina, ikon Allah. A'a.
A gaishe ki da ƙoƙari Zainab.
Anti, to wani aiki ne? Ai ba aiki ne sosai ba.
Aiki ne ma, duka komai fa ke kika dafa.
Ai gara ta dinga ƙoƙarin dafawa tunda kin ga nan da wani lokaci za ta bar gidan nan.
Kai yaya, hada kura da hali kuma.
Ba gori ba ne ba. Na ga fa Zainab ba kya son barin gidan nan. Ko? To ba Haidar ba ne ba? To mun riga mun ga magana da shi.
Kaga ai ka kore mana ita kuma.
Ai bai da na kore. Kin ga ba an samu dama magana ba. Eh? Ah, Madina. Ina son ƙara baki haƙuri.
Idan ka sake bani haƙuri zai zama laifi, sannan kuma idan na tafi wannan karan ba zan dawo ba.
Kin ga baki na in dai wannan magana ne ba za a sake yin ta ba. Na rufe shi. Kai.
AI Innovation Online School.
AI Innovation Online School. Babban makarantar koyon Turanci a sauƙaƙe, wato a online kenan.
Lallai akwai ina kake za ka iya karatunka a cikin wayarka.
Ga waɗanda ba su iya Turanci ba da kuma waɗanda suka iya kaɗan-kaɗan, ku sani mun tanadar muku ajujuwa daban-daban tun daga matakin farko har zuwa matakin digiri.
Rajista kawai za ku yi, sai kuɗin wata, a kuɗi ƙalilan za ku kammala karatunku.
Wato za ka iya karatunka ka gama a kan WhatsApp chat a cikin ƙanƙanin lokaci.
A ko'ina kake a faɗin duniyan nan, lambar mu kawai za ka ɗauka ta WhatsApp, kai mana magana, za ka koyi Larabci, Turanci, Faransanci kuma cikin sauƙi.
AI Innovation Online School.
Ilimi hasken rayuwa.
Ilimi hasken rayuwa.
Ilimi hasken rayuwa.
Ilimi hasken rayuwa.
Umarni. In kin faɗa ina jinki ne, tunda kin sani binki nake yi kamar ruwa. Ke ce sanadina, ke ce uwa. Faɗin mai kike so ai miki, kin ji uwa. Kin zamo mabuɗin rayuwa.
Ni ba, ba za ki yada ni ba. Umarnin ki nake jira tunda ke ce uwa. Ina wuni ina kwananki, kin tashi lafiya, Allah ya sa ki lafiya. Karki cutar da ni,